Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu, barkan mu da safiya, da fatan kun tashi cikin ƙoshin lafiya. Tabbas masu sauraron mu, yau fa batutuwa ke gare mu sosai akan ƙungiyar Real Madrid da Barcelona da kuma ƙungiyar Chelsea, Liverpool, Arsenal da ma dai sauransu. Tabbas masu sauraron mu, ta ɓangaren gasar Premier League muna da rahotanni sosai, domin akwai cakwaki a ƙungiyar Chelsea fa akan ɗan wasa Christopher Nkunku da kuma ɗan wasa Nicolas Jackson. A ƙungiyar United kuma akwai cakwakiya akan ɗan wasa Jadon Sancho da kuma ɗan wasa Alejandro Garnacho. Tabbas masu sauraro, wannan cakwakiyar sai kun tsaya kun ji. Sannan kuma ɓangaren ƙungiyar Real Madrid ba za mu iya cewa ƙungiyar tana waiwaye akan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Manchester City, wato Rodri. Shin masu sauraron mu, ƙungiyar za ta iya ɗaukar wannan ɗan wasan Rodri, duk da cewa ɗan wasan yayi dogo jinya sannan kuma ya kusan cika shekaru 30? Tabbas muna ɗauke da rahoto akan ɗaukar wannan ɗan wasan zuwa ƙungiyar ta Real Madrid, da kuma batu akan shin ɗan wasa Arda Güler zai iya zama Kroos na gaba ko kuma ɗan wasa Luka Modric na gaba. Tabbas shi ma wannan rahoton muna ɗauke da shi. Tabbas a ɓangaren ƙungiyar Barcelona, masu sauraro, muna ɗauke da batu akan takun sakar kontragi da ɗan wasa Frenkie de Jong da ƙungiyar Barcelona, har ma ɗan wasan Frenkie de Jong ya riga ya kori wakilinsa, wato Al Durson. Tabbas masu sauraron mu, za mu ba ku bayanai sosai akan ƙungiyar ta Barcelona. A taƙaice dai zan ce za mu ba ku update sosai. Masu sauraro, faka faka za mu babu lokacin ɓata, za mu tsunduma a cikin labarin namu, inda anan za ku ji cewa tauraron dan ƙwallon ƙungiyar Liverpool Muhammad Salah ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ce ke kan gaba wajen lashe gasar Premier League a kakar wasa ta bana, yayin wata hira da wani mai goyon bayan Arsenal da ya a wajen bikin bayar da lambar yabo ta PFA. Dan wasan ya ce, "Ina tsammanin kuna da babbar ƙungiya a wannan kakar da kuma kakar wasan da ta gabata, don haka kuna da kyakkyawar dama," in ji Muhammad Salah. Ya ƙara da cewa, "Ina ganin kun fi kyau a yanzu saboda kuna da 'yan wasan da suka kasance tare shekaru 5 da suka wuce. Ba zan iya cewa ina muku fatan alheri ba." Da yake magana da manema labarai na Liverpool, Salah ya bayyana burinsa na ci gaba da zama ƙungiyar ta Liverpool, inda ya ce, "Har yanzu ina jin yunwa sosai, shi yasa na sake komawa Liverpool na tsawon shekaru 2. Yana da kyau in taka leda a gasar Premier League a matakin da nake a yanzu." Har ila yau ya ƙara da cewa, "Bayan da shekaru na 33, ina jin cewa zan iya bada ƙarin abubuwa, kuma za ku iya ganin bambanci ko da yaushe a kowane wasa. Abu ne wanda ya sa ni yin alfahari da kaina saboda ina aiki tukuru don haka. Abin da zan iya faɗi game da hakan kenan." A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan Arsenal Leandro Trossard ya amince da sabon kontragi da ƙungiyar Arsenal, inda zai samu ƙarin albashi mai tsoka, yayin da kontragin sa na yanzu zai ƙare ne a shekarar 2027, cewar jaridar The Athletic. Dan wasan dan asalin ƙasar Belgium din mai shekaru 30 yana tattauna da ƙungiyar a duk lokacin bazara da nufin ganin albashinsa ya nuna kimar rawar da yake taka a ƙungiyar. Bayan shafa watanni ana tattaunawa, ɓangarorin biyu sun cimma matsaya. A halin yanzu babu wani ci gaba da ke nuna cewa Trossard zai bar Arsenal a lokacin kasuwar sai da sayar da 'yan wasa. Trossard ya koma Arsenal ne daga ƙungiyar Brighton Hove Albion a watan Janairun shekarar 2023 akan euro miliyan 27. A kakar wasanni biyu da rabi da ya a kulab ɗin arewacin London ɗin, ya kafa kansa a matsayin mai mahimmanci kuma memba na Mikel Arteta, inda ya zira ƙwallaye 28 tare da bayar da taimakon ƙwallaye 23 aka zira a wasanni 124 da ya fafata. A nan kuma za ku ji cewa a cewar jaridar Gimme Sport, ƙungiyar FC Porto tana ci gaba da tattauna da ƙungiyar Arsenal game da yiwuwar yarjejeniyar aro na ɗan wasan baya, wato Jakub Kiwior, kuma ana ci gaba da tattauna a cikin kwanaki masu zuwa. A jiya ne dai ƙungiyoyin biyu suka haɗu a yayin da FC Porto ke ƙoƙarin ganin ta samu ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Poland ɗin kafin a rufe kasuwar sai da sayar da 'yan wasa. An bayar da rahoton cewa shawarar ta ta'allaka ne kan yarjejeniyar lamani tare da zaɓin sayan tilas a bazara mai zuwa, wanda zai ba Arsenal garantin kuɗin canza wuri na dindindin akan ɗan wasan. Tsarin yarjejeniyar na da niyyar sauƙaƙa wa FC Porto nauyi na ɗan gajeren lokaci na kuɗi tare da tabbatar da cewa Arsenal ta karɓi kuɗin a shekarar 2026. Duk da haka, shirye-shiryen albashin ya kasance babban abin dogaro bayan da FC Porto na neman Arsenal ta biya wani ɓangare na albashin Kiwior a lokacin aro, amma ana ci gaba tattaunawar. Sakamakon ƙarshe kuma zai dogara ne akan Jakub Kiwior da kansa, wanda aka ruwaito yana shirye ya bar ƙungiyar ta Arsenal idan dama ta samu, domin yana kallon aiki tare da ƙungiyar FC Porto a matsayin abu mai kyau. Har ila yau dai ba a cimma matsaya ba, kuma babu tabbacin za a kammala batun kafin rufe kasuwar sayar da sayar da 'yan wasa. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Manchester United na ƙara nuna damuwa cewa ɗan wasan gefe Jadon Sancho na iya zaɓar cika kwantiragin sa maimakon barin kwantiragin dindindin a wannan bazarar, wanda zai iya takaita ikon ƙungiyar na sake saka hannun jari a matakin ƙarshe na kasuwar sayar da sayar da 'yan wasa, cewar jaridar Gimme Sport. Manchester United na matsa ma Jadon Sancho lamba kan ya yanke shawara kan makomarsa bayan ya ki koma ƙungiyar Roma a farkon makon nan. Duk da cewa ba shi da gurbi a shirin coach Ruben Amorim, ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ingila da alama bai so ya sami sha'awar wasu ƙungiyoyi ba, yana ƙara fargabar cewa Red Devils na iya yin la'akari da zaɓin lamani kafin su bar shi ya tafi a matsayin mai 'yanci a shekara mai zuwa. Sancho, wanda ya koma United da ƙungiyar Borussia Dortmund a watan Yunin shekarar 2021 a kan fan miliyan 73, ya yi ƙoƙarin kafa kansa ƙungiyar ta farko. Amorim ya bayyana ƙarar cewa ba zai samu gagarumin lokacin wasa ba idan ya ci gaba da zama a Old Trafford bayan wa'adin sayan 'yan wasa. Yayin da ƙungiyar United ta ƙudiri aniyar ba za ta ci gaba da ba mu ɗan wasan Jadon Sancho damar zama a ƙungiyar tata ba, damuwa.
Ta kasance cewa ɗan wasan na iya ganin ya gaza kwantar da hankalinsa a matsayin dabarar samun babban matsayi a bazara mai zuwa, wanda zai bar kulob ɗin ba wani zaɓi face yin sulhu kan hanyar wucin gadi ga ɗan wasan. A nan kuma za ku cewa ba a sa ran Manchester United za ta ɗauko wani sabon gola kafin rufe kasuwar sayar da sayar da 'yan wasa, duk da raɗi-raɗin da ake yi na alakanta ƙungiyar da manyan 'yan wasa. Majiyoyi na kusa da ƙungiyar United sun nuna cewa bayanai har yanzu suna ba da kyakkyawan yanayi na ɗan wasan Kamaru, wato Andre Onana, idan aka kwatanta da yawancin masu tsaron gida na gasar Premier League. Koci Ruben Amorim ya kuma matsa kaimi don rage matsin lamba kan mataimakin Andre Onana, wato Altay Bayindir. Onana, wanda bai buga gabaki ɗaya wasannin share fage a kakar wasa ta bana ba sakamakon raunin da ya ji, yana shirin dawowa a wasan da za su yi da ƙungiyar Fulham a ƙarshen mako, cewar jaridar Talksport. Ba a ɗauki sabon mai tsaron gida a matsayin fifiko a Old Trafford ba, tare da koci Ruben Amorim ya amince da Onana don sake kafa kansa a matsayin zaɓi na farko ga ƙungiyar. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Chelsea ta bayyana matsayarta a fili game da makomar ɗan wasa Carney Chukwuemeka, duk da ƙaruwar sha'awar da ƙungiyoyi da yawa na ƙasar Ingila da wajen Ingila suke masa, amma ƙungiyar Chelsea ba su amince da tayin lamani na ɗan wasan tsakiyar mai shekaru 21 ba. A cewar Fabrizio Romano, saƙon daga Stamford Bridge kai tsaye ne cewa Chukwuemeka yana samuwa ne kawai don canza wuri na dindindin a yanzu. Wannan shawarar ta biyo bayan dabarun canza wuri na Chelsea a wannan bazarar, tare da bada fifiko akan tallace-tallace akan tafiyar wucin gadi akan 'yan wasa. Kamar yadda aka ruwaito a baya, 'yan wasa irin su Renato Veiga, Axel Disasi, Raheem Sterling da kuma Ben Chilwell an tattara su a cikin 'yan wasa masu yiwuwar barin ƙungiya, yayin da ake ci gaba tattauna akan sauran tashe-tashen hankulan da ke faruwa a ƙungiyar ta Chelsea. Ana ganin sha'awar ɗan wasan Chukwuemeka ba za ta iya sasantuwa ba idan aka zo batun lamani, wato zaman aro. Kungiyoyi da ke fatan ƙarfafa ƙungiyar su tare da ƙwararren ɗan wasan tsakiya za su buƙaci gabatar da tayi kai tsaye. Chelsea na da ƙwarin gwiwa cewa matashin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ingila yana riƙe da ƙimar kasuwa mai ƙarfi, kuma ta imanin sayar da shi na dindindin ita ce hanya mafi fa'ida ga ɗan wasan da club ɗin. A nan kuma za ku ce ana sa ran yanke shawarar kuma ɗan wasa Nicholas Jackson a wannan makon, inda rahotanni suka ce ɗan wasan yana son barin ƙungiyar Chelsea, cewar ɗan jarida daga jaridar Euro Sport. Aston Villa ce ke jagorantar ɗaukar ɗan wasan, inda take neman ɗaukar sa a matsayin aro tare da wajibcin siye daga baya. Zaɓin da aka bayar cewa ɗan wasan Jackson ya fi so kenan. Duk da haka, wasu manyan ƙungiyoyi suna nuna sha'awar su akan ɗan wasan, bayan da ƙungiyar Nottingham Forest da ƙungiyar Newcastle United da ƙungiyar AC Milan, Inter Milan da Juventus duk suna son ɗaukar ɗan wasan. A kakar wasan da ta wuce, Jackson ya ci ƙwallaye 13 kuma ya taimaka aka zira ƙwallaye 5 a wasanni 34 da ya fafata. A nan kuma za ku ce rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar RB Leipzig na ƙara tattauna da ƙungiyar Chelsea kan batun ɗaukar ɗan wasan gaba Christopher Nkunku na dindindin, cewar ɗan jarida David. An ce Nkunku na shirin koma tsohuwar ƙungiyarsa kuma yana sha'awar canza sheƙa ta dindindin maimakon zaman aro. Chelsea da ƙungiyar RB Leipzig a baya sun tattauna akan ɗan wasa Xavi Simons domin suna son ɗan wasan ya koma Stamford Bridge. Bayern Munich kuma ta tattauna da ƙungiyar Chelsea kan Nkunku a wannan bazar, amma ɗaukar ɗan wasan ta dindindin tana ƙara jagulewa. Duk da sabunta sha'awar komawa zuwa ƙungiyar RB Leipzig, ba ɗauka za ta kasance nan kusa, kuma Nkunku ya kasance a buɗe don bincika wasu zaɓuɓɓuka. Nkunku ya buga Chelsea wasanni 43 a dukkanin gasa a kakar wasan da ta wuce, inda ya ci ƙwallaye 14, duk da cewa ya fara buga gasar Premier League tara kacal. Dan wasan ya koma Stamford Bridge ne daga ƙungiyar RB Leipzig a lokacin rani na shekarar 2023, kuma yana da kwantaragi a ƙungiyar Chelsea har zuwa shekarar 2029. A nan kuma za ku ji dan wasa Alejandro Garnacho ya ki amince da sha'awar wasu manyan ƙungiyoyi saboda fifikonsa shine koma ƙungiyar Chelsea. Da alama buga wasan sa ƙungiyar Man United ya zo ƙarshe. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Argentina ya kasance cikin tawagar Ruben Amorim da ake kira BAM, tare da ɗan wasa Rashford, Jadon Sancho, Antony da kuma Malacia, bayan ɗan wasan ya nuna rashin jin daɗin sa saboda ajiye shi a benci a wasan ƙarshe na gasar Europa da aka yi. Da farko dai ƙungiyar Ruben Amorim ta kimanta shi akan euro miliyan 70, amma yayin da ake ci gaba tashe-tashen hankula, an ce an rage farashin ɗan wasan zuwa euro miliyan 50. Duk da tsananin sha'awar ƙungiyar Bayern Munich a kansa, ɗan wasan Garnacho ya ƙi amincewa da su domin ya mayar da hankalinsa kan koma ƙungiyar Blues ne kawai. An dai ce tattauna tsakanin ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar Chelsea na ci gaba tafiya yadda ya kamata, duk da cewa magoya bayan sa a Old Trafford sun yi kace-kace da shi, inda wasu ma suka lalata hotonsa a wajen filin wasa. Dan wasan mai shekaru 21 ya yi gargaɗi cewa a shirye yake ya fice daga kakar wasa idan har burinsa ba zai samu ba. Garnacho ya buga United wasanni 144, inda ya zira kwallaye 26, sannan ya taimaka aka zira kwallaye 22 yayin da ya lashe kofin FA da ƙungiyar ta United. Yayin da gasar cin kofin duniya ke gabatowa, kuma bayan fitar da shi daga cikin jerin 'yan wasan ƙasar Argentina na baya-bayan nan, yana buƙatar canza wuri cikin gaggawa don farfaɗo da aikinsa da samun gurbi a matakin ƙasa da ƙasa. A nan kuma za ku ce an cire ɗan wasa Adrien Rabiot daga cikin 'yan wasan Olympique Marseille, kuma yanzu yana kan kasuwar sayar da sayar da 'yan wasa, inda sansaninsa za su ba shi zaɓin kulob da dama, ciki har da ƙungiyar United, cewar Fabrizio Romano. Wakilan ɗan wasan Rabiot suna ba da shawarar ɗan wasan tsakiyar ga ƙungiyoyi masu sha'awarsa. Romano ya bayyana cewa an ga zarcin United kan ɗan wasan shekaru da yawa da suka wuce, amma ba kwanan nan ba. Bana jin wani abu akai a wannan matakin. Kulob ɗin nasa na neman kuɗi a kansa euro miliyan 15 zuwa euro miliyan 20. Kocin ƙungiyar Marseille Robert De Zerbi ya tabbatar da hukuncinsa, kuma har ma ƙungiyar ta fitar da wata sanarwa.
A hukumance, inda ta sanar da cewa Rabiot baya cikin tawagar kuma yana da damar canza wuri. Yayin da ƙungiyar United ke bayar da fifiko ga ɗaukar ɗan wasa Carlos Baleba na ƙungiyar Brighton Hove Albion don taka leda a tsakiyar, Rabiot yana wakiltar wani bayani daban. Ba a tabbatar da makomarsa ba, amma ana sa ran kungiyoyi da yawa za su bincika domin ɗaukar sa. A nan kuma za ku cewa jaridar Mundo Deportivo ta ruwaito cewa ɗan wasa Frenkie de Jong ya ɗauki wani muhimmin mataki na sabunta kwantaragi da ƙungiyar FC Barcelona bayan ya raba gari da wakilinsa, wato Al Dursun, wanda ya daɗe yana aiki tare da shi, kuma ya naɗa sabon wakili ɗan asalin ƙasar Holland don gudanar da shawarwarin yanke hukunci. Dan wasan mai shekaru 28 a duniya ya daɗe yana jinkirta tattauna kan makomarsa saboda taɓarɓarewa, amma Al Dursun, wanda yake gani ya yaudare shi a mu'amalar da suka yi a baya, yanzu bayan ya samu sabon wakili kuma an fara tattauna da daraktan wasan Deco. A ƙarshe hanya ta bayyana don tattauna kan sabuwar yarjejeniyar ɗan wasan. Shugaban Barcelona Joan Laporta ya fito fili ya bayyana ra'ayinsa na ci gaba da riƙe ɗan wasan Frenkie de Jong a farkon wannan shekarar, yana mai cewa: "Na kasance ina matuƙar ƙaunar Frenkie, yana riƙe da salon wasan Barcelona, yana jin daɗin zama, kuma mun ƙudiri aniyar yin duk abin da ya dace domin ya ci gaba da zama." Laporta ya ƙara da cewa ƙungiyar tana jira ne kawai ɗan wasan ya daidaita wasu al'amura na ƙashin kansa kafin a ci gaba tattauna. Kwantiragin Frenkie de Jong zai ƙare ne har zuwa watan Yuni shekarar 2026, kuma tuni sabon wakilin ɗan wasan ya sanar da Barcelona aniyar ɗan wasan na ci gaba zama a ƙungiyar. Ko da yake fifikon club din shine warware ficewar ɗan wasa Romeo, Inaki Pina da kuma Hector Fort da rijistar sabbin sa hannu cikin ƙa'idojin kuɗi na La Liga. Yayin da Barcelona ba ta cikin gaggawar kammala tsawaita wa'adin nasa, majiyoyin club din sun nuna cewa idan sabon wakilin ɗan wasan ya kasance a buɗe ga yanayin club din, za a iya kammala sabunta yarjejeniyar cikin sauri, wanda kuma zai taimaka wajen bunƙasa tazarar financial fair play, kamar yadda yarjejeniyar kwanan nan ta kasance da ɗan wasa Jules Kounde. A nan kuma za ku yi cewa jaridar Sport ta rawaito cewa manyan ƙungiyoyin Turai suna sa ido sosai kan ɗan wasa Luis Benedetti mai shekaru 19 daga ƙungiyar Palmeiras, yayin da club ɗin Brazil ke ci gaba da samar da ƙwararrun 'yan wasa. Benedetti ya riga ya suna tare da saurinsa, matsayi da rinjaye akan iska. An ba da rahoton cewa 'yan leƙen asiri daga Barcelona da sauran manyan ƙungiyoyin Turai suna son ido sosai kan ci gabansa. Rahotanni na baya bayan nan sun nuna cewa Arsenal ta gabatar da tayin farko na euro miliyan 10, yayin da ita ma Napoli ta tuntuɓi wakilin ɗan wasan. Ko da yake wakilan Benedetti sun dage cewa babu wani takamaiman motsi da ya faru har yanzu, darajar kasuwarsa tana ƙaruwa kuma ana iya canza wuri kafin ƙarshen kasuwar musayar 'yan wasa ta bazara. Ƙungiyar Palmeiras ta riga ta samu kuɗi da sauran matasa masu hazaƙa, ciki har da ɗan wasa Philippe Endrick da kuma ɗan wasa Estevao da kuma ɗan wasa Vitor Reis. Kuma nan ba jimawa ba Benedetti zai iya shiga cikin jerin fitattun 'yan wasan da za su fice yayin da ƙungiyar Turai ke fafata akan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil ɗin na gaba. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Girona na sa ido sosai kan ɗan wasan Inaki Pina, golan ƙungiyar Barcelona, yayin da club ɗin ke neman ƙarfafa zaɓin su, inji jaridar Mundo Deportivo. Kwanan wakilin ɗan wasan Inaki Pina ya gana da daraktan wasan na Barcelona Deco domin tattauna makomar ɗan wasan. Barcelona na da burin sabunta kwantaragin Inaki Pina, wanda a halin yanzu zai ƙare ne a shekarar 2026, kafin a bada shi aro don tabbatar da lokacin buga wasansa akai-akai. Yayin da ƙungiyar Celta de Vigo a baya ta nuna sha'awarta, amma kuma ƙoƙarin su na son ɗaukar shi yayi sanyi, wanda hakan yasa Girona a matsayin wadda ke kan gaba wajen neman mai tsaron ragar. Girona, wadda koci Mikel ke jagoranta, tana kimanta Pina a matsayin mafita ga ƙungiyar a wannan kakar, domin suna neman mai tsaron gida wanda zai iya bada inganci da gogewa. Sauran ƙungiyoyi irin su ƙungiyar Como su ma suna nuna sha'awar su, inda suke neman ƙarin zaɓin ɗan wasa. Ana sa ran sakamakon tattaunawa tsakanin wakilin Pina Deco da ƙungiyoyi masu sha'awar ɗan wasan a kwanan nan za ta tabbata. Barcelona dai na son warware makoman mai tsaron ragar kafin a rufe kasuwar sai da sayar da 'yan wasa, ta yadda za a baiwa 'yan wasa damar kammala jerin sunayensu da kuma bin ka'idojin rijista ga ƙungiyar. A nan kuma za ku ji cewa Barcelona za ta jira har sai an yi haɗin jadawali a gasar cin kofin zakarun Turai don ganin ko jadawalin ya dace da tsarin su, bayan da hukumar UEFA ta yi watsi da buƙatar ƙungiyar ta fara gasar a matsayin masu ziyara. Ƙungiyar ta Catalonia ta nemi a ɗage wasan su na farko na gida da makonni 2 don ba da damar buga wasannin su na farko a kakar wasa ta bana a Camp Nou. Buƙatar da aka gabata a tsakiyar watan Yuni, tun da farko UEFA ta amince da ita, amma hukumar ta bayyana karar cewa ba kasafai suke ba da irin waɗannan sharuɗa ba, kuma ba su taɓa yin hakan a tarihi ba. Sakamakon haka an dakatar da shirye-shiryen Barcelona. A ranar Alhamis 28 ga watan Agusta za a yi jadawalin gasar zakarun Turai. Za a tantance ko ƙungiyar ta coach Hans Flick za ta fara gasar a matsayin maziyarta tsakanin Talata 16 ga watan Satumba da kuma ranar Alhamis, wato 18 ga watan Satumba. Idan haka ne, wasan su na gida a Turai a Camp Nou zai biyo baya a ranar Talata 30 ga watan Satumba ko Laraba 1 ga watan Oktoba. A nan za ku ji cewa a cewar jaridar Sport, dan wasa Eric Garcia zai iya kusantar koma tawagar ƙasar Spain kusan shekaru 3 bayan bayyanarsa ta ƙarshe. Dan wasan bayan na Barcelona, wanda bai taka leda a La Roja ba tun watan Nuwamban shekarar 2022, ya sake samun ɗaukaka a ƙarƙashin sabon kocin Barcelona Hansi Flick saboda irin ƙwazonsa. Garcia mai shekaru 24 ba wai ana amfani da shi bane ba kawai a matsayin ɗan wasan baya na tsakiya, har ma a matsayin ɗan wasan tsakiya da kuma ɗan wasan baya na dama. Dabarar da za ta taimaka wajen magance ƙarancin zaɓin ɗan wasan baya ga Spain kenan. Luis de la Fuente, wato kocin ƙasar Spain, ya kasance yana Yana daraja hazaƙar Garcia tun lokacin da suke tare a cikin tawagar 'yan ƙasa da shekaru 21 ta ƙasar Spain. Ko da yake rashin mintuna na mai tsaron gida a Barcelona ya sa aka cire shi daga manyan 'yan wasa, tun a lokacin ya fara buga babbar tawagar ƙasar wasa ƙarƙashin Luis Enrique. Garcia ya taka leda a gasar Euro ta shekarar 2021, kuma an ɗauke shi zuwa gasar cin kofin duniya a shekarar 2022. Ko da yake bai buga minti ko ɗaya ba a Qatar, ya buga wasan sada zumunta da ƙasar Jordan a ranar 17 ga watan Nuwamba shekarar 2022. Matakin da Hans Flick ya ɗauka na sanya shi a matsayin ɗan wasan baya na dama a kakar wasa ta bana, tare da ɗan wasa Dani Carvajal har yanzu yana samun sauƙi daga rauni, kuma ɗan wasa Pedro Porro da ɗan wasa Oscar Mingueza suna gwagwarmaya a cikin ƙungiyar ƙasashe. Hakan yasa sunan ɗan wasan Gashi ya sake fito a matsayin ɗan takara mai ƙarfi. A nan kuma za ku cewa jaridar Mundo Deportivo ta rawaito cewa ƙungiyar Barcelona na cikin gaggawa don kammala rijistar mai tsaron baya Gerard Martin gabanin wasan su na gasar La Liga da za su kara da ƙungiyar Levante a ranar Asabar ɗin nan mai zuwa. Dan wasan mai shekaru 23 an saita shi don shiga jerin 'yan wasan farko maimakon ƙungiya ta biyu. Rijistar ɗan wasan Gerard Martin na da nasaba da tafiyar ɗan wasan tsakiya mai shekaru 33 Oriol Romeu, wanda ya kusa kammala kwantaraginsa. Tabbatar da rijistar Martin zai ba koci Hansi Flick ƙarin zaɓi na tsaro yayin da ƙungiyar ta fara fafata a farkon kakar wasa ta bana. Club din yana kuma kula da rijistar ɗan wasa Sazani Roni, waɗanda ake sa ran kammalawa da zarar an kammala ficewar ɗan wasa Inaki Pina da kuma ɗan wasa Hector Fort. A halin da ake ciki, Barcelona na ci gaba da fuskantar takunkumin tattalin arziki na La Liga, tare da tabbatar da cewa dukkan sauran 'yan wasan za su iya samun rijista da kuma fafata ma ƙungiyar Barcelona wasa kai tsaye. A nan kuma za ku cewa Real Madrid na zawarcin ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Manchester City Rodri, duk da raunin da ɗan wasan ya samu a gwiwarsa a kakar wasan da ta wuce. Dan wasan mai shekaru 29 da ya lashe kyautar Ballon d'Or ya shafa kusan shekara guda yana jinya bayan ya samu rauni a gwiwarsa a wasan da suka kara da ƙungiyar Arsenal a ranar 22 ga watan Satumba shekarar 2024, inda har aka yi masa tiyata. Rodri ya ɗan taka leda a gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi na FIFA a watan Yuni, inda ya buga mintuna 31, amma ya sake yin jinya kuma bai buga wasan farko da ƙungiyar City ta yi da ƙungiyar Wolverhampton Wanderers a ƙarshen makon da ya gabata ba. Club ɗin na Spain a halin yanzu yana da matsayi guda a cikin 'yan wasa 25 na farko, kuma suna da har ranar 1 ga watan Satumba, wato zuwa ƙarshen kasuwar sai da sayar da 'yan wasa ta La Liga kenan, don ɗaukar ɗan wasan. Ana ganin Rodri a matsayin mai yiwuwar mai gurbin Toni Kroos da Luka Modric. Mundo Deportivo ta rawaito cewa sha'awar Real Madrid ta fara sanyi saboda haɗarin da ke tattare da lafiyar ɗan wasan Rodri da kuma farashin euro miliyan 100 da ake nema a kansa, yayin da ɗan wasan tsakiyar kuma ke gab da cika shekaru 30. Club ɗin ya yi taka tsantsan game da manyan haɗarin da ke tattare da sa hannu akan wannan ɗan wasan. Duk da yake ba a yanke shawarar gaba ɗaya ba, Real Madrid na iya jira har zuwa bazara mai zuwa don sake tunani, kuma hakan ya danganta ne da murmuriya da yanayin kwantaragin ɗan wasan Rodri, wanda zai ƙare zuwa 30 ga watan Yunin shekarar 2027. A nan kuma za ku cewa makomar ɗan wasan Rodrigo a Real Madrid har yanzu ba ta tabbas, inda aka ruwaito ɗan wasan na Brazil ɗin yana jan hankalin ƙungiyar City. A har yanzu ɗan wasan yana benci a ƙungiyar ta Spain. Rodrigo na iya ganin komawarsa gasar Premier League a matsayin wata dama, a cewar ɗan jarida daga jaridar TNT Sports. Ma'aikatan ɗan wasan ba su yanke hukuncin canza sheka ba. Rodrigo dai yana da kwantaragi da Real Madrid har zuwa shekarar 2028, kuma kocin ƙungiyar Xabi Alonso ya bayyana karar cewa yana ci gaba da dogaro da ɗan wasan mai shekaru 24. Rahotanni sun bayyana cewa City na neman ƙara ƙarfin kai har-haranta biyo bayan tattaunawar ficewar 'yan wasa Grealish da kuma Kevin De Bruyne. A cewar Fabrizio Romano, Real Madrid za ta iya neman kusan euro miliyan 100 akan ɗan wasan. Koci Xabi Alonso shi kuma ya bayyana cewa mutane su rage damuwa game da Rodrigo bayan wasan Osasuna, saboda wasa ɗaya ne kawai ɗan wasan bai buga ba. Amma kuma The Athletic ta yi imanin cewa duk abin tsari ne daga sabon kocin Real Madrid. Rodrigo bai buga wasa ba a kara da suke da ƙungiyar Osasuna a ranar Talata. Shin akwai wanda ya imanin cewa Alonso zai iya ajiye shi a benci idan yana tunanin ɗan wasan gaban zai iya taimaka ma ƙungiyar tasa? Wannan tambayar da ɗan jarida Mario Cartagena ne ya yi ta. Alonso ya ba da fifikon fara wasa mai kyau kuma ya sanya ɗan wasa Franco Mastantuono, sannan kuma ya amfani da ɗan wasa Gonzalo Garcia madadin ɗan wasan Rodrigo. Duk da wannan, da alama Rodrigo ya ƙudura aniyar ci gaba da zama a Real Madrid a kakar wasa ta bana. A nan kuma za ku ci Real Madrid ta naɗa ɗan wasa Arda Güler a matsayin wanda zai mai gurbin Luka Modric da kuma Toni Kroos, kamar yadda ɗan jarida daga jaridar The Athletic ya ruwaito. Shirin wanda aka tsara kafin a ɗauke shi a shekarar 2023 shine tauraron ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Turkey mai shekaru 20 da haihuwa ya canza sheka zuwa ɗan wasan tsakiya a filin wasa domin nuna hazaƙa ga ƙungiyar. Zuwan Xabi Alonso a matsayin koci ya ƙara saurin sauya sheka zuwa tsakiya duk da damuwar kulob ɗin na farko. Kulob ɗin ya imanin cewa Arda Güler zai iya bada gudunmuwar taka leda, kamar yadda ƙwallayen da ya taimaka aka jira guda biyu ya nuna cewa ɗan wasan zai iya, wato a gasar cin kofin duniya na FIFA kenan. Kwakwalwar ɗan wasan Arda Güler ta ba shi damar yin koyi da ƙarfin hali na Modric fiye da rarraba ƙwallon ɗan wasa Kroos. Babu wanda zai mai gurbin Modric ko Kroos kai tsaye a wannan bazarar, tare da Real Madrid sun amince da saka hannun jari a tsakiyar su a yanzu. Duk da haka, Madrid na ganin Güler tare da masu hazaƙa kamar Jude Bellingham a matsayin mabuɗin koma tsakiyar su ta koma daidai. To jama'a masu sauraron mu, tabbas labaran namu anan za su dakata. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna.
Mana alamar ƙararrawa.